Assalamu alaikum, mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Rashin Dace wanda Hafsat Muhammad Arabi wato Minskin ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Rashin Dace babi na 31. Kaga Abdul, dole mu je a ɗauko Amina. Girgiza kai Abdul yayi, ba inda zani wallahi, tunda I told her ta bar event ɗin nan taki. Kallon sa Faisal yayi yana dariya. Haba dai, ta ya za ka yi mata wannan ne aurenta na farko fa? Dole ta ɗanyi yadda zai zama memorable. But my wife is sick. Murmushi Faruk yayi. Wannan kai ka sani, su mata ina ruwansu banda kishi me suka sani? Wayar Kabir ce ta shiga ringing, zaro wayar yayi daga aljihunsa. Salim ne, bari na ji, yana ina ne? Na fi so mu shiga duka tare. Receive ya danna tare da sawa a speaker. Kuna ina ne? Barista Salim ya tambaya. Ga mu nan yanzu muka fito gidan ango, za mu je mu ɗau amarya. No need, ga ta nan mun ɗauko su da ƙawayenta cikin motocin abokan aikinmu. Ku ƙarasa, in ya so ku jira in muka ƙaraso ma shiga duka ko? He is okay hakan ma, thanks. Ajiyar zuciya Abdul yayi, okay, thank God he saved me. Dukan su dariya suka kwashe masa da shi. Ai kam, but Abdul, ka san gobe bayan ɗaurin aure akwai dinner. Kabir ya faɗa yana kallon Abdul da ke taɓa fuska, san baya son komai dan dai abin ya zama mai kamar dole. To Kabir, Allah ya kai mu, tunda ka dage kana biye mata just like that. Dariya suka yi, Faisal na driving. Oh my God baby, kin tabbatar sai da kika samu abokina a hannu? Murmushi ta yi mai sauti jin abin da Salim ya faɗa. Yes, kin bani mamaki, gashi gobe zaki amarce, yanzu kina meaning I can't have you kenan sai bayan aure. Kaga malam, just keep driving. Ya za kana kawo zancen da ba zai yiwu ba bayan ka san aure za ta yi? Bili ta faɗa cikin ɓacin rai. Baby da ke zaune kusa da Bili a bayan motar ce ta ɗan jawo hannunta. Su uku ne a cikin motar. Shiru ya yi jin abin da Bili ta ce, jikinsa ya ji ya mai sanyi. Karka da barista, za mu yi magana in mun fi haka yawa ko a waya anjima. Hararar Bili ta yi don sun a tunaninta tun da aure za ta yi bai kamata ta ci gaba da abin da take ba. Allah ya kai mu. Abin da ya faɗa kenan suka ci gaba da tafiya, yayin da bayan su motoci ne da ke ɗauke da ƙawayen amarya da wasu daga cikin jama'arta. Sun ƙarasa kusan lokaci ɗaya da zuwan motocin su Abdul. Fitowar Abdul ya yi daidai lokacin da motar Zoya ta yi fakin a harabar. Wucewa ta yi yana kallonta ta ƙarasa motar da amarya ke ciki. Wucewa Baby ta yi suka yi hugging juna, wani irin mungun faɗuwar gaba Abdul ɗin ya yi. Har sai da yi kamar zai faɗi saboda wani jiri da ya ji yana ɗibarsa. Kabir da ke kallon komai ne ya tare shi. Wow, you are looking so cute today. Zuya ta faɗa sanda ta kai hannunta ta shafa fuskar Baby da ke ɗauke da ƙayataccen murmushi. Yes, it's all thanks to you, love. Murmushi suka yi su duka, Zoya riƙe take da duka hannayen Baby. Is he watching? Zoya ta tambaya sanda take yunkurin yi ma Baby peck a kumatu. Yes, he is. Nan ta yi mata peck, ta koma ɗayan side ɗin ma ta yi mata. I think my work here is done. I will leave. Zoya ta faɗa da sauri tare da juyawa za ta tafi. Baby ta riko hannunta. Please stay. No, I can't. Zoya ta faɗa sanda ta janye hannunta. Baby na binta da kallo ta koma motarta ta tashi ta fice a gun a guje. Kowa da ke gurin bai san me ke faruwa ba, hakan yasa suke ta ganin wata ƙawarta ce ta zo mata biki. Bili kuwa tuni brain ɗinta ya toshe don bata taɓa ganin Baby da wannan da ta zo ba. Me ya tsakaninsu? Tambayar da ta makanta kenan wanda bata da amsarsa. Nufarsa Abdul suka yi wanda hankalinsa yake tashe ba yadda ya iya, haka aka jera su don shiga cikin gun bikin. Haka ko aka yi, DJ ɗin ko yana iya aikinsa, waƙa ya sa musu mai daɗi suka shiga duka. Da yawa daga cikin abokan ango da rawa suka raka shi, haka jerin ƙawayen amarya kowace so take ta nuna bajintarsa, inda ƴan uwan Abdul wasu ke cike da bakin ciki banda zaginsa ba abin da suke, dan gani suke san bai kyauta ba ya yi aure matarsa na kwance. Nan suka yi ta surutu, Abdul kuwa Kabir ke ta ɗan lallaba shi ya yi haƙuri ya jure a gama events ɗin da shi lafiya, amma sam hankalin shi ya ƙi kwanciya, haka dai sai dariyar yaƙe da yake idan MC ɗin ya buƙaci ya fito ko yin wani abu. Sosai Baby ta yi masifar yin kyau a wannan rana, kusan kaya colour ɗaya suka saka, sun fita sosai. Kai ka ce soyayya ce tsakaninsu mai ƙarfin gaske. Ko da aka ce su yi rawa aka haɗa hannuwansu guda, Abdul matsa hannun Baby yayi sosai, mutane kuma san ba su gane ba, sai Kabir da ya lura da yadda bebin ke ta yi da fuska da alama wani abin na damunta, inda ya bi hannunsu ya ga irin riƙon da abokin nashi ya mata, yana kallonta, she is in pain, amma sun ko a jikinsa. Da ƙyar Kabir ya samu ya lallaba shi yadda ba za a gane ba, ya sake ta. Sam Abdul bai so hakan ba, abinka da ajibo tungun yayi ja yayi shata shata.
Ta sha azaba sosai idan har kamar mintsinanta yake agun. Direct gidan da ta siya a Rijiyar Zaki ta nufa, wanda ba su fi 4 days da tarewa ciki ba. Daga ita sai Little Amira da nanny ɗinta ne a ciki. Gidan ƙato ne, ba laifi, ga kyau sosai, ya tsaru cike da jin daɗi. Ba kantama Abdul rai da ta yi take. Hon ta yi, mai gadin ta ne ya buɗe. Tun kan ta ƙarasa shiga ta hango motar Sa'at agun. Ya fito daga cikin gidan lokacin da take shiga. "Oh God, he is here," ta faɗa tare da taɓe ɗan lips ɗinta. Parking ta yi ta fito daga motar, yana kallon ta har ta ƙaraso. "When did you arrive?" Ina can ba na ɗan fita shan biki. "It's not that what you are going to see, Zoya." Kallon shi ta yi sanda ta yi nodding kanta ta yi hanyar shigewa ciki, don ta san komai za ta ce ba zai saurare ta ba. Har ta shiga lungun ya fusgo ta inda tare ta fada a jikinsa. Zaro idanunta ta yi akan nashi. Nan take ta mai da idanunta cikin tsoro ta matse su very tight. Tsayawa ya yi a haka yana kallonta. Murmushi abin nata ya bata, hakan yasa ya yi murmushi mai sauti daga shi sai ita. Daga shi ta yi da sauri tare da jan ture shi, ta turo ɗan lips ɗinta. "Like seriously, so kake na faɗi na ji ciwo?" Kallonta ya tsaya yana yi, lokaci guda kuma murmushi yake. "Sa'ad, you are so careless with yourself and the health, but not me. I am not. If I have fall down, what do you think will have happened to my beautiful skin? But nothing happens, right?" Ya faɗa yana ciza kyawawan lips ɗin shi yana kallonta kamar wanda aka zungura, kuma ya ɓata fuska nan take. "Why did you go there?" Shiru tai tana kallonsa kamar wacce ta yi mungun laifi. Ta san halin shi, sometimes he is very strict with her. Kamar real brother ɗinta haka yake mata abu. "Why do bent on ruining us all, Zoya? Do you know that I get a call from your manager that you are not what you are supposed to be doing here in Africa? Please, Zoya, concentrate. You are here to build your big business and make decisions. I am here. I can't handle your personal issues. Concentrate on Amira and also your profession, not this." Murmushi ta yi tana kallon shi. "Yes, bro. As you say it, I will start very soon. My name will be among those big business people. I am glad you still have that spirit that desire. I know. Zan tafi gida yanzu. Da ka tsaya na maka girki tukunna." Girgiza kai yayi. "No, mommy ta ji na tsaya cin abinci akwai matsala." Murmushi ta yi, "Ya kamata ka kai ni na ga mommy na." "Yes, wallahi karki damu, za mu kullum sai ta tambaye ni ki. Wallahi kin san tun a can nake ba ta labarin ki da Amira." Sosai ta ji daɗi. Nan ta fara mai godiya, wanda har sai da ransa ya ɓaci ya mata faɗa. Suka yi sallama ya tafi, ita kuma ta shige cikin gida gunsa Amira, wacce ke ta rigima tun fitan dakta, wato daɗin ta ya barta. Da ƙyar Zoya ta rarrashe ta ta yi shiru ta bar zancen. Abdul sam hankalinsa bai kwance. Haka aka gama event ɗin, mota ɗaya suka shiga shi da baby dan maida ta gida shi da Kabir. Saura kuma da ƙawayenta motocin abokan shi ne suka ɗauke su zuwa gida. Ƙara kamo hannunta yi ya matse. "Please Abdul, you are hurting me and I will keep hurting you. Har sai kin faɗa min abin da Zoya take a gun biki." Kabir shiru yayi yana jin su. "Waye Zoya?" Kallon ta yi cike da mamaki da ɓacin rai. "Wato ni zaki raina ma wayo ko?" Duk yadda Abdul ya so ya ji zancen a bakin baby, sam ta ki saki. Haka suka kai ta gida, ta fita a motar, su kuma suka juya. Kabir, dole na san inda Zoya take, ina son ganin ta na yi magana da ita. Haka ne, amma ka bar.